Umar Fiyalu kuma shine ƙungiyar damben jihar Kaduna, wanda yake tun lokacin da aka fara wannan turka-turka ta Bahagon 'Yan Sanda da ƙungiyoyi da kuma mutanen Birnin Kebbi, ba a ji matsayarsa ba. To yanzu haka muna tare da shi Umar Fiyalu, kuma jama'a masu kallo da sauraro a duniya za su ji matsayar Umar Fiyalu, ƙungiyar damben jihar Kaduna, akan Bahagon 'Yan Sanda da kuma abin da ya shafi Birnin Kebbi. Umar Fiyalu, muna tare da kai. Da farko jama'a za su ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne Umaru Fiyalu, ƙungiyar damben jihar Kaduna.
Haka ne. To Umar Fiyalu, na san kila kana bibiyan abin da yake faruwa, kila ko baka bibiya dai, kila ka ji labarin abin da yake faruwa tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da ƙungiyoyin dambe na Najeriya, da kuma abin da ya faru da shi na dakatar da shi dambe har na tsawon wata 6, wanda ƙungiyoyi suka ɗau mataki a kansa sakamakon wani bidiyo da ya yi da ya gaya wa ƙungiyoyi magana na cewa azzalumai ne, sannan ya kira mutanen Birnin Kebbi da wata kalma ta wacce bata dace ba. Sannan kuma a kwanan nan shi kuma Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Marbanyan ya shi ma ya fitar da bidiyo na irin wannan abu da ya faru, ya nuna cewa shi baya goyon bayan wannan ƙungiyoyi, alhalin kuma ana ganin cewa ƙungiyoyin kamar kanku haɗe yake. Kai me matsayarka a wannan al'amari?
To da farko dai ina ma kowa fatan alheri da kuma gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Da farko zan fara yin magana, amma abin da zan fara yin magana kuma abin da ya kamata duk wanda zai yi magana ya fara yin magana akan shi shine akan kalmar da aka jefi 'yan Birnin Kebbi da ita. Ko da farko dai gaskiya ina jajanta ma 'yan Birnin Kebbi, ina ƙara jajanta musu, ina ƙara jajanta musu akan kalmar da Bahagon 'Yan Sanda ya jefe su da ita, sabida kalma ce mara kyau. Amma kuma sun nuna ilimi da hankali, sun nuna mai kalmar da ya jefe su da ita to tana kan shi kenan. Kalmar da ya jefe su mara kyau, to shi ya zama shine jahili, saboda duk mutumin da zaka mai mugun magana ya ji kai kalle ka bai mai maka da martani ba, to ya zama kai ne jahili. Bahagon 'Yan Sanda, wannan ƙarshen rashin ɗa'a ne da rashin adalci. Ka duba mutanen da suke cikin Birnin Kebbi ka gaya musu wannan kalma. Na farko akwai 'yan damba a cikinsu wanda dole sai da su za ka yi. Na biyu akwai shugabanninmu gabaki ɗaya, akwai iyayenmu, akwai sarakuna, akwai ba da irin mutanen da babu su, akwai yaron ma da ba a ke shi ba yana ciki, amma ka kalle su ka jefe su da kalmar jahilci. Wannan kuskure ne babba, ba ma kuskure ba, wannan ganganci ne haɗe da hauka. To gaskiya a nan tabbas Bahagon 'Yan Sanda bai kyauta ba, kuma ya yi aiki irin na kalmar da ya faɗa musu jahilta, to irin aikin ya yi.
Akwai shugabanni na Gurmaɗa, ba san kila ko ƙungiyar, akwai shugabanni na Gurmaɗa wanda suka shafi Gurmaɗa, musamman irin su Alhaji Ya Kashi Ankari, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, irin su Farfesa Kawoje. Ban san ko shi ciyaman na damben gargajiya na jihar Kaduna zai tsokaci akan wannan akan su ba.
Eh, gaskiya abin da nake so in janyo hankalinsu a kai shine su manya ne, kuma duk inda Bahagon 'Yan Sanda zai taka bai isa ya kama matsayinsu ba, kuma idan babu su wallahi ba zai yi ba. Yanzu idan suka hana 'yan damben su damba da shi, shi ne ya ragu, su ba su ragu ba. Akwai 'yan damba da yawa da za su yi damba da shi. To ina jajanta musu, ina ƙara jajanta musu, kuma ina mai Allah Ubangiji ya wuce zuciyarsu, Allah Ubangiji kuma ya ba su ɗaukar dangana akan kalmar da ya faɗa musu, wanda na ji daɗi da duk kalmar da ya faɗa musu ba su fito sun maimai da martani ba. Bai isa ba, inda ya isa shine za su maimai da martani. Amma ina ƙara jajanta musu kuma ina ba su haƙuri akan kalmar da ya faɗa musu.
To Umar Fiyalu, idan muka zo wannan batu za mu bi abin daki daki ne. Akwai tambaya musamman akan abin da ya shafi ƙungiyoyi. Wannan kana cikin ƙungiyoyin dambe, kuma kai ma ƙungiya ne, kusan za mu iya cewa a cikin ƙungiyoyin nan ma kusan kai ne yaro a cikin su. Ga irin martanin da suka fitar, ya kaka ji irin wannan martani?
Gaskiya wannan martani da ƙungiyoyi suka fitar akan Bahagon 'Yan Sanda ya yi daidai, an mai abin ma da sassauci. Wannan abu da suka faɗa akan shi, suna neman shi da hankalta ne.
Ya san abin da zai riƙa faɗa a bakin shi. Idan ba shi ba, in za ka tara duka 'yan damben duniya, waye ka taɓa jin yana samun matsala da ƙungiyoyi haka? Babu wani sai shi. In dambe yake ji, akwai wanda ya fi shi dambe, ko me yake takama akwai wanda ya fi shi, amma wane ne kake ji ana samun matsala da shi in ba shi ba? Wannan ƙungiyoyin idan da suna neman shi da sharri, ba za su dakatar da shi ba, za su kai ƙaran shi kotu ne, tunda duka ba wanda bai kama sunan shi ba. Idan suka kai ƙaran shi kotu, wallahi duk wanda yake da shi, duk wanda ya tsaya mai, wallahi ba wanda zai iya ansan shi. Kuma ko da an je kotu an fito, ba za a ba da belin shi ya zo gida ba, sai ranar kotu ya dawo, za a kai shi gidan yari ne a tsare shi. To kaga an sassauta mai, har da aka ce mai kada ya ba a gidajen dambe, amma zai yi walwalan shi. Kaga ai akwai sauƙi. Wannan abun ba yau ya fara yin shi ba. Wannan abun idan ba zan taɓa manta ba, ya taɓa faruwa da ɗan Liti, wanda ya fito ya kama sunan shi ya ce kaza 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 da sauransu. Ɗan Liti ya ɗauki mataki a kan shi, duk da dai a lokacin sauran ƙungiyoyi ba su ba da hoɓɓasa akan abin ba, amma shi ya ɗaukan ma kanshi mataki. Kuma da ɗan Liti yake cewa shi yake bin shi bashi, ba Bago yake bin shi bashi ba, ba ƙarya ba ne. Tabbas yake bin Bago bashi, don wannan 50,000 ɗin da yake magana ya bashi. Idan ya manta shi, ni ban manta ba. Ina Kano lokacin da aka yi abin, ni aka ba kuɗin, yana Fatakwal, zai zo ya buga damben gasa a Kano, ni ne na tura mai kuɗin. A ƙarshe bai zo ba, sai na da zinga zargin kaina ma akan abin. Shi kuma Aminu Goje, na tabbata shugaba Aminu ba zai cuci Bago ba, don arzikin shi ya fi ƙarfin ya cuta Bago. Duk abin da ya faru tsakanin shi da Aminu, Aminu ya kira ni kuma ya min bayani akan duk abubuwan da suka faru, kuma na yi imani ba zai min ƙarya ba, saboda na san shi, na san halin shi. Muna tashi mu je har wurin shi, ina ganin ɗabi'un shi. Wallahi ba zai mai wannan abin da ya gaya ba. Bacin wannan, shi ɗan Sokoto kuma da yake magana, ai ɗan Sokoto sai dai ɗan dambe ya cuce shi, ba dai ya cuce ɗan dambe ba, ba dai ya cuce ɗan dambe ba, saboda duk ilahirin mu ƙungiya gabaki ɗaya ba wanda zai iya yi ma ɗan dambe abin da ɗan Sokoto zai iya mai. Ko ni da ake cewa ina ba ɗan dambe kuɗi, ko ni ba zan iya ɗaukan abin da ɗan Sokoto zai bayar ba in ba da, duk da dai shi na san bai aibanta shi ba. Sha'ibu Soja kuma da yake maganan shi, case ɗin da suka yi da shi, idan bai manta ba, a gidana aka zo aka kashe case ɗin, saboda ni na sa ma Sha'ibu rana ya haƙuri ya zo zan ba shi kuɗin shi, kuma ya tabbata ya anshi kuɗin Sha'ibu. Ranar ta zagayo ba ni da kuɗi. A ƙarshe sai dai da wani mai gidan Bago 'yan sandan, ana ce mai Alhaji Sama'ila Baiwa, shi ne ya anshi maganan, ina expecting ya biya kuɗin. Alizuma kuma da yake maganan wawo, sai maganan da ya akan Alizuma, ƙarshen rashin kyautatawa kenan. Kamar mutum kamar Alizuma ya kira sunan shi katso katso, ya mai wannan furucin da ya mai, ko a banza Alizuma ko bai haife shi ko bai jika da shi ba, ya haifi wanda ya girme shi, tunda duka duka shekarun Bago 'yan sanda guda nawa ne? Ka cire a maganar damba ma, a ɗabi'ance da tarbiyyance, duk mutumin da ya shekarun Alizuma, Bago 'yan sanda ya fito ya mai wannan furucin, to abu ne mara kyau. Idan da Alizuma zai yana nufin shi da wani mugun abu, wallahi zai iya mai hukuncin da ba wanda ya isa ya anshe shi. Abin da zaka kalla, tun da ake wannan abun, wani babban ba'ari ne fito yi magana akan abin, saboda su sun san yayi rashin da'a. To cewa za ka goyi bayan shi akan wannan abun, to wani abu ne can daban wanda ka saukan ma shoulder, kana so ka yi amfani da interest ɗinka ka ce za ka goyi bayan shi a nan. In dai magana ne za a yi don Allah. Kamar misali ɓanɓarewa, ka yi haƙuri, ba wai ko zan ci zarafinka ba ne. Ni duk a cikin ƙungiyoyi ba wani wanda muka taɓa samun matsala da shi ko muka yi faɗa da shi ko wani abu makamancin haka. A'a, ai ɗan Liti yanzu abokina ne, muna tare da shi, mun fi shekara 2 ba ma waya da shi. Amma in maganar gaskiya ta zo ka faɗe ta. Kaga yanzu nan ni na faɗa maganar ɗan Liti ya faɗa gaskiya ne, da ya ce shi yake bin Bagon 'yan sandan kuɗin da ya bashi, ni ne na ansa na tura ma Bagon. To ɓanɓarewa, ba ina so ko in ci zarafin ka ba ne ko in ci, a'a, ba haka ba ne.
Ɓanɓarewa, abin da ka yi ba adalci ba ne, ka yi kuskure. Ka diba fa yanzu mutanen da suke, duk adadin yawan mutanen da suke Birnin Kebbi, yanzu Bahagon 'Yan Sanda buɗe baki ya ce masu jahilai ne, amma kuma ka yi support ɗin shi akan wannan maganar da ya gaya. Ai haka kuskure ne, haka kuskure ne. Amma na sani cewa ba wani ɗan adam da bai iya aikata kuskure, ko a sani ko a rashin sani. Na san cewa wala Allah Ɓanɓarewa kai wannan abu ne akan kuskure, kuma yana da kyau duk abin da mutum ya yi ka mai kyakkyawan zato, abin da shari'a ta wajabta mana kenan. To ni gaskiya na maka kyakkyawan zato, amma ka koma ka yi tunani da kyau, ka kalli abubuwan da ka faɗa da kuma ka sa kuma abubuwan da Bahago ya faɗa, ka ƙara yin judging akan shi, ka sake zuwa ka yi bayani a kai.
Misali Umar, idan muka dawo baya, za mu ga cewa ƙungiyoyin nan sun yanke hukunci na cewa Bahagon 'Yan Sanda ba zai damba ba, kuma gashi kai ƙungiya ne. Ba san kila ko za ka yi magana specific ko kuma in ce a kanka ba, kai kanka matsayinka na ƙungiya.
Eh to, gaskiya fi sabilillahi, na faɗan maka wannan hukunci da suka yanke, wallahi sun mai hukunci mai sauƙi. Bari in dan yanke ma wannan magana, ko da manta na manta ka dawo da ni kanta. Duka wannan cece kucin da ya faru, ya faru a kanka tsakanin kai da shi ne. Dukkan ƙungiyar da take Najeriya da duk wani ɗan kallo, babu wanda ya san ƙarshen rigimar ku da shi sai Allah, sai ni, sai mutanen da suka je wurin. A ƙarshen rigimar ku da shi, saboda rashin adalci irin na Bahago, har police station sai da kuka je. A ƙarshe ni ne na je na biya kuɗin a cikin kuɗin da ya ce za a bashi. Ni ne na je har station muka yi magana, na biya wani abu daga cikin kuɗin da ya ce za ka bashi na ragowar ajo. Ni ne na biya a juna, sai da na ɗauki ₦10,000 na ɗauka na bashi akan case ɗinku. Kaga ko ai ina da mutunci, ina tunanin ina da kima da mutuncin shi da zan iya ce mai ya haƙuri ya janye wannan maganan, kuma ya janye ta ba take ba sai na bashi wani abu ba. To kaga sai da na ɗauki ₦10,000 na bashi. Kaga wannan ita kanta ma rashin ɗa'a ta zo kaina. Ni ma ya faɗi cewa akwai laifin da na mai, amma ba zai faɗa ba dan dai yana tare da ni ne. To wani laifi na yi mai? Ni ba mu taɓa jinga da shi ban ba shi kuɗi ba. Kai ni ban san na so ya faɗa abin da yake so ya faɗa a kaina. To amma wataƙila bai da shi ne, sai dai kuma zai ƙaƙalo ya faɗa. Amma kuma ina jira duk lokacin da zai faɗa, ni ma zan fito in yi magana.
To misali Umaru, idan Bahagon 'Yan Sanda na gidanka yanzu, kuma kamar yadda kafin wannan doka daman Bahagon 'Yan Sanda ka yi jinga da shi, ka ba shi kuɗi tun kafin wannan hukunci ya fito na ƙungiyoyi, kuma kai 100% gaban ganin ka kana goyon bayan wannan ƙungiyoyi a irin hukuncin da suka ɗauka. Ban san kila ko za ka wata magana akan abin da ya shafi
Ali, abin da nake so in ce shine abu guda ɗaya ne wanda ƙungiyoyi suka yi min shi, wanda wasu ne daga cikin ƙungiyoyin ban ji daɗi ba. Duk inda ake maganan dambe a kowace jiha, za a sa jihar Kaduna. Mai girma Aminu ya kira ni, ya mun magana akan wannan al'amarin na Bahagon 'Yan Sanda. Muka yi magana da shi muka gama. Bacin nan na sauraron firan Ɗan Liti, a maganin shi, shi ma ya sa ni dan ya ce Fiyalu shi ma ya mai, amma yanzu suna tare. Amma abin da mu ji daɗin shi ba ne guda ɗaya shine na saurari firan Tambuwal, babu wani abu da ya taɓa haɗa da shi na rashin mutunci sai na girmamawa. Hasali ma lokacin da muka zauna muka samu jarabi, ba zan taɓa manta ba, a kusan da ya taɓa tura min 5000. To amma da ya tashi yin firar shi, sai na ji bai sa, da ya faɗi wurare sai na ji bai sa Kaduna ba, kuma bai sa ni a ciki ba. To shine ban sani ba, hakan yana nuna cewa akwai wani grudges ne tsakanina da shi, koko akwai wani faɗa ne a tsakanina da shi, shine ban sani ba.
Kila kuma kowa sha'afa ne.
Eh to ai uzuri kenan, dama dole kama mutum uzuri. Amma ni dai na sani ba wani abu a tsakanina da shi, sai dai mutunci da girmamawa a matsayin shi ne wanda ya girme ni, a matsayina kuma na ƙarami. Sa'annan kuma na koma kan dan shi ban iya ma kiran sunan, sai dai in ce mai mai gidana ko yayana Ali Zuma. Shi ma a dukkan maganganun shi da yayi, Ban ji ya sa Kaduna ba. Kuma in zai manta da kowane gari, bai kamata ya mance da Kaduna ba, ko sabida ainihin girmamawa da nake mai da mutunta shi da nake yi, kuma da alaƙa da muke yi da shi, wanda 'yan damben mu da safe za su je gidan shi dambe da sauransu. To ban san me hakan yake nufi ba, amma tana iya za ka yi abu a cikin fushi, akwai abin da ya kamata ka faɗa, tana iya ba za ka faɗe shi ba sai daga baya kuma za ka zo ka tuna shi. To shi ma wannan duk ya zama wajibi, dole ka yi ma mutum uzuri a kan shi.
To ban san kila ko shi ƙungiyar jihar Kaduna akwai wani abu da yake so ya roƙa a wajen ƙungiyoyin nan ba.
Idan ka lura, tun lokacin da wannan magana na ji ta Amin, dan ni karamar waya ne a hannuna, sai dai a ce min an ce kaza, an ce kaza, sai an sa na gani. Ai tun da dokar nan ta fita, ai yana gidana, amma da wa kaga yayi dambe? Bai yi dambe da kowa ba. Me yasa? Saboda bin umarni da doka. Duk da dai ba wanda ya kira ni min wannan maganan, sai shi shugaba kira ni, amma maganar da shugaban ya mun, tunda shi ne shugaba, ai ya isa, ba sai wani ya kira ni ba, ko ba gaskiya ba ne? Tun lokacin ai za ga bai dambe da kowa ba. Menene sa? Saboda bin umarni da doka da kuma sanin darajar dan adam. Duk abin da ka sani a shari'ance ma, ko da tafiya za ku kuka kai ku uku, a ƙa'ida shi shari'a sai an zaɓi shugaba a ciki. Duk abin da babu shugabanci a ciki baya tafiya daidai. To komai sai da shugabanci yake tafiya daidai. To na yi ji daɗi da kuma wannan doka da aka sa mai, kuma shi ma idan wani ɗan damben yana so ya haka, ba zai yi ba. Dama ba wani ɗan damben da yake haka idan ba shi ba. Yanzu abin da zaka kalla, abin mamaki, har yanzu ai akwai manyan-manyan jamawa, har yanzu ba wanda ya fito yayi magana. Allah ya ji kan Alhaji Habu, uban ƙungiya. Shi ɗin da ɗan Liti yake magana akan bai je ajin shi ba, idan da yana raye, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, idan da yana raye, wallahi da sai ya fito ya ce wani abu akan abun. Ka san wani sai baya nan ake ganin amfanin shi. To Allah ya gafarta mai, Allah ya sa huta. Abin mamaki, ya yanzu bani Jamis da ya fito yi magana akan abun. To me yake nunawa? Yana nuna cewa ya saba masu kenan tun akan wannan abin da ya yi. To amma daga ƙarshe, abin da nake kira da 'yan uwana ƙungiya gabaki ɗaya, wanda nake ni ne ƙaramin su a ƙarƙashin hukuncin da suka yi, a matsayinsu na manyana, ina roƙonsu wata alfarma guda ɗaya, wanda ni ba na roƙon ma Bahagon 'yan sanda alfarma, kuma ban ji zan roƙon mai alfarma ba. Idan dai tafiya ta tafiya, an samu maslaha, an sasanta, to fa lillahi alhamdu. Daman ba a so faɗa ya kauri ya yi tsauri. Duk abin da ake yi, daman an ce sulhu alheri ne, aka samu matsala to alhamdulillah. Amma ni dai ga yanzu abin da Bahagon 'yan sanda yi, wallahi ba na roƙon mai alfarma, saboda yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba shi kaɗai ba ne ɗan dambe. Ɗan damben nan da kake gani ba ka yi sai da ƙungiya. Haka ƙungiya ba zai ba sai da ku, ko ba haka ba ne? To ya kamata ka san darajar su. Duk abin da kake tunanin ka samu ka tara, duka da ƙungiyoyin nan ka same shi. Duka wannan ƙungiyoyin da ka kama sunan suka kira sun fi ƙarfin ka, ko mutum ɗaya zaka shari'a da shi ba za ka kai ba. To ni ba na roƙon ma Bahagon 'yan sanda alfarma, kuma ba zan taɓa roƙon mai alfarma ba har sai lokacin da yi ladama da karan kanshi. Idan ya ladama da karan kanshi, aka tara ƙungiyoyi, in alfarmar da ƙungiya ta ga za ta iya mai, ta yi mai. In ƙungiya ta ce ma ta ƙara mai shekara ɗaya, ya zama dole sai ya yi ta, saboda ya san mahimmancin jagoranci. Ai ko ba a harkar da ba, a gidansa akwai shugaba, a garinsa akwai sarki, akwai manya-manya. Kamar magana da Tambole, yanzu mutu adadin wasan, adadin mutane nawa ne a Najeriya? Amma ko mun ki ko mun so, Buhari shine shugabanmu. Ke ce akwai gwamnoni, akwai sanatoci, akwai waye. Inda duka ba shugabanci, kasan ma shi bai isa ma ya fito a haife shi taso ya fito ya zo ya zama wani ba. Kuma idan fa wani duk wannan magana yana faɗa a ƙungiyoyin, idan fa ba ƙungiyoyin, wallahi ba za a san shi ba, ko ba haka ba ne? To da wanda alfarmar mai girma Aminu da shi sarkin ƙungiya Ɗan Liti da
Ɗan Sokoto.
Ɗan Sokoto, da shi yayana mai gidana Ali Zuma, Da shi ma yayana
Faruku.
Da shi ma yayana Faruku da Sha'ibu Soja. Alƙarshen daɗin daɗin rashin mutunci ma, Faruku shine ciyaman namu amma na Nitrabol, amma ɗan Birnin Kebbi ne, amma duka wannan bai ishe shi ba yayi wannan farcin. To duka a ƙarƙashin su ina neman ma kaina alfarma a gare su, a kuma matsayin da ake tare tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma da nake biyayya da duk dokar da aka yanka. Abin da nake so, kowace ƙungiya, ciwon ɗan dambe na ɗan dambe ne kuma na ƙungiya ne, amma ciwon ƙungiya na ƙungiya ɗan uwan shi ne, shi ɗan dambe ba ruwan shi da shi. To a ƙarƙashin wannan nake roƙon wa'annan, akwai masu gidana a cikinsu, akwai yayyina da sauransu. Ni dai a matsayina na ƙarami nake roƙon su da su dubi da wani abu da ya faru, jarabawa da muka samu a jihar Kaduna. Na farko, ruwa dai kowane gari akwai shi, amma ba inda ya kai mu. Mun samu matsala ta damuna. Bacin da muka fita wannan matsala ta damuna, muka zo muka samu matsala ta gurin kidnappers da suka shigo, aka hana abin hawa motsi. Sai da muka samu wata 3 aka ce mana, amma sai da muka samu wata 4, duka 'yan damben da suke gidana na kore su, na ce musu kowanne je inda zai je. Na zaunar da makaɗa su kaɗai, ni ne cin su, ni ne shan su, ni ne wurin baccin su. Ba ni da wannan ƙarfin da zan iya ɗaukan wannan nauyin, saboda duka a cikin ƙungiyoyi ba ni ba na ƙarya arziki, ba wanda ya fi ni rauni a cikinsu, amma ka na yi ƙoƙari na riƙe su saboda dai kar a ce ba a yi, domin na san su ma ƙungiyoyin ba za su so a ce ba a yi a jihar Kaduna ba, tunda da ana tare. Muka samu wannan wata 4n. Bacin mun gama wannan wata 4n, lokacin da dokar mashin ɗin ta yi sauƙi, mu ƙara nemo kuɗi, muka ƙara komawa, muka gama shirya komai da komai tukuna. Allah kuma ya zo ya ƙara mana wace jarabawan, ya sa aka tashe mu a gurin. Duk wanda yake, ba mu kaɗai ba, duk wanda yake yankin wurin aka tashe shi a wurin, domin za a yi wani abu a gurin. Muka ƙara koma muka zauna na tsawon wata 2. Daga baya cikin ikon Allah muna ɗan mamura dai, Allah ya sa muka samu stadium. Wanda muka samu stadium yanzu muna kan yi. To amma guri ne wanda ya sha bamban da can, saboda can kasuwa ne, al'umma sun fi taruwa a can. Har yanzu muna da yin haƙuri ne, mun san a kowane lokaci ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, Allah zai iya yin komai. To a ƙarƙashin haka nake neman alfarma a gurin ƙungiyoyin 'yan uwana da su duba halin da muka cika da jarabawan da muka samu a jihar Kaduna, wanda haka za ta iya faruwa da kowane ɗaya daga cikinmu. To ina neman alfarma a wurinsu gabaki ɗaya. Ni ne nake neman alfarma, ba Bahagon 'Yan Sanda ba. Ina da program da na shirya guda biyu da shi. Bacin wannan kuma akwai kuɗi da na ansa na bashi, ba kuma nawa ba ne, na mutane ne na ƙaransa na bashi domin in yi jinga da shi, bacin asarorin da muka yi a baya wanda ba mu san adadinsu ba. Akwai damben da na sa mashi wata na moto da nake yi, ruwa ya hana, bacin final ɗin shi da Alin Bata Isaka. Akwai wanda na sa mai da shi da Bahagon Mai Takwasara, kuma na sa mai wannan damben ne da sunan wani ɗan siyasan mu wanda muke sa ran zai zo. Idan ya zo gurin kuma muna iya mishi magana ya mana hanya mu koma inda muka fito. Kaga ci gaban mu ne kuma ci gaban sauran ƙungiyoyin ne, tunda duka muna son junan mu. Sa'annan akwai final nashi da muke dab da shi ma za mu sa shi da shi da Alin Bata Isa. To a ƙarƙashin wannan nake neman alfarma da su ƴan uwana ne, kuma su suka san ciwon ƙungiyoyi. Ɗan kallo bai san ciwon ƙungiya ba, haka ɗan dambe bai san ciwon ƙungiya ba. Dan yau duk abin da zaka ba ɗan dambe yana gidanka, dan manka yana burkucewa zai yi wucewan shi ne. To a ƙarƙashin wannan nake neman alfarma da ƙungiyoyi su diba irin jarabawan da muka shiga, wanda kowa shi ma zai iya shiga. Nake neman sassauci a kaina, ba wai a kan shi ba, ba shi za su kalla ba, ɗan uwansu, ƙaninsu za su kalla. Su min alfarma a kan shi ya buga wa'annan wasannin.
Ko kuma in ce su yi min alfarma a kan shi, tunda akwai kuɗi na akan shi na tsawon sati 3 zuwa 4, in gama abin da zan yi. Idan ya so, doka sai ta ci gaba da akan shi har zuwa illa masha Allahu. Amma alfarma ce nake nema, ba wai na ce amin ba ne, a alfarma ce in zai yiwu. Wannan ba shi ba ne ke nuna cewa wai bana tare da ƙungiyoyi, a'a, wannan ina neman alfarma ne da su da jawabin da na musu, su kalli irin jarabawan da muka samu. In kuma ba zai yiwu ba, still dai ina nan ina tare da su akan kuma dokar da suka kafa akan shi. Wanda wannan shine yake nuna mun cewa akwai yaron da ban sani ba, yaron shi ne ma yake ɗaukan damba a cikin gidana. Ban sani ba, daga yau ba zai ƙara ɗauka ba. Ai ban san ma akwai dokan hana shi ɗaukan bidiyo ba. Ba zai ƙara ɗauka ba har sai lokacin da ƙungiyoyi suka ɗan tattauna akan wannan uzurin nawa. Ban san ba ko za su yi min ko ba za su yi min ba, amma ina dai fatan tunda duka mu wani bai san wani ya shiga matsala, wani bai san wani ya shiga matsala, amma ina fatan za su iya yi min.
To Umaru, mun ji irin wannan kamar neman afuwa da kake wa kanka, ba wai Bahagon 'Yan Sanda ba. To Umaru, ka gama jawabi, da ƙarshe me zaka ce?
To abin da nake so in ce shine ina jinjina mu wannan ƙungiya ta mu ta dambe da wannan mataki da ta ɗauka akan Bago, saboda ya cancanci ta ɗauka, saboda ƙarshen rashin adalci ya yi rashin adalci. Wani duka mutum ɗin nan da duka wanda ya lissafa nan sun fi ƙarfin shi, kuma in za su yi shari'a da shi bai da hanyar da zai fita. To na ba da goyon baya 100% akan hukuncin da aka da akan shi a sanadiyar rashin ɗa'an da ya yi. Kuma duk mutumin da zai yi adalci ya ji maganar da Bago ya faɗa, kowane ne shi, ya san cewa Bago bai yi adalci ba. Amma har yanzu ina da ƙarshe kuma ina ƙara cewa ɗan uwana ƙungiyoyi su duba abin da na faɗa, da Allah daga nan zuwa gobe su yanke mu hukunci domin in san halin da nake ciki.